Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Fuska Uku, kashi na 59, wanda kuma insha Allahu shi ne zai kasance ƙarshen labarin namu. Marubuciya Samina Ali ce ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Ba don taso ba Siraj ya sa ta dole shiryawa ta ɗan dube shi. Bayan ta shirya cikin doguwar riga ruwan shuɗi mai baƙaƙen duwatsu masu ɗaukan idanu kana ta ce, "Amma zuwan nawa na da mahimmanci ne? Ina tunanin na ga kamar meeting za ka je." Shi kam kallonta kawai yake yadda ta matuƙar masa kyau kana ya kamo hannayenta ya ce, "Ba kya son ki raka mijinki ne?" Ya yi maganar yana gyara mata mayafin kayan da ke bisa kanta. Ɗan haɗiyar yawu ta yi don gaba ɗaya ta kasa sakewa da shi musamman bayan abin da ya faru ɗazu. Idanunta a ƙasa ta ce, "Ai wai gani na yi kai kaɗai ne ake buƙata ba ni ba." Murmushi ya yi kana ya ce, "Ai ke ma matar Siraj laushi ce, don haka ya kamata na gabatar da ke ga abokan aikina." Dubansu ta yi ta ɗanyi kana ta ce, "Amma ni a ganina ba sai ka gabatar da matarka ba, wannan duk Yahudanci ne kawai ba wani abu a haka. Ba wai wayewa ba ce haka, kuma kar ka mance matayenku musulmai abin killacewa ne, kuma kwalliyarmu ku muke yi wa ba sai wasu sun gani ba, don haka ya kamata a dinga daraja mata a dinga ba su ƙimarsu. Ina ga idan har za ka haɗu da abokan kasuwancinka bai kamata sai ka je da ni ba." Shiru ya ɗan yi tamkar mai nazari yana duban ta kana ya ce, "Gaskiyarki ne, kuma yadda kika yi kyau ɗin nan ban so su kalle ki. Amma duk zuwan da zan yi da Nana Hafsat nake zuwa, duk wasu event tare muke zuwa. Ko da yaushe suna tambaya ta a kanta shi ya sa na so na nuna musu matata su san wannan karan ba da ita na zo ba da matata na zo." Murmushi Aziza ta yi kana ta ɗan juya idanu ta ce, "So za ka je da ni kenan?" Saurin girgiza mata kai ya ce, "No, ki zauna a nan ban son su kalle min ke. Ki zauna ki kalli TV ki tabbata kin ci abinci. Ba zan jima ba ni ma. Sannan kuma ki shirin ki na dare." Ya ƙarashe yana kashe mata idanu wanda ya sa ta rufe fuska da tafukan hannayenta tana murmusawa. Murmushi ta tana mai bin sa da kallo sanda ya fice yana kuma amsa waya alamun direba ya iso ɗaukar shi. Zuciyarta na kuma ba ta ƙarfin gwiwa tabbas za ta iya cirewa Siraj sha'awar da duk wata rayuwa irin ta Yahudu. Za ta jajirce domin ganin ta dawo da shi hanyar daidai. A wannan daren Siraj da Aziza sun zamto cikakkun ma'aurata kula da tsantsar ƙaunarsa yake nuna mata, wanda ita kanta ba ta san ya iya ba. A iya tunaninta muskilancin mutum irin mai kamar shi, wanda baya saukar da kanshi yanzu kam ta ga akasin haka, ta kuma yarda mijinta mutum ne cikakke mai ba da kulawa ga waɗanda yake so. Washegari suka shirya suka nufi asibiti duba su Junaid. A can suka yi bidiyo call da 'yan gida Najeriya yanda Dadda ta yi ta sha'aninta. Tana saka mutane dariya ƙarshe dai ta ƙarashe da Allah a dawo musu da guzurin ƙasar waje. Amma dai murmusawa kawai take farin cikin da a baya ta yi bankwana da shi yanzu take jin makamancinsa. A halin yanzu idan ta tuno Nana Hafsat kuwa da halin da ta tsinci kanta ciki na jarabawa, sai dai ka ga hawaye na gangarowa amma haka Dadda da Ayya za su yi ta bata baki.
Suna nusar da ita godiya ma Allah da ya sa sauran iyalan nata suna nan lafiya kuma cikin farin ciki. Idan ta dubi halin da Ayya take ciki sai ta ga nata matsalar sam babu, don Ayya tilan ɗanta zai ƙarasa rayuwar shi a gidan yari. Sannan 'yan jikokin nata ma ba ta san inda ya kai su ba. Haka suka haɗu gaba ɗaya suka yi ta baiwa Junaid ƙwarin gwiwa sanda za a shiga da shi ɗakin tiyata. Ba su bar side ɗin Asma'u ba tunda aka shiga da Junaid, sai da suka tabbata an fito da shi. Dakta ya sanar da su zai iya farkawa kowane lokaci, fatansa Allah ya sa an dace da aikin Junaid. Sosai Junaid ke samun kulawa daga jami'an lafiya da kuma matar shi. Kullum sai an yi masa gashin ƙashi, abin sai godiya Allah domin kuwa ya soma motsa ƙafafuwan shi. Nana A kullum tana tare da shi tana nuna masa zai iya idan ya kasa ɗago ƙafafun nashi. Tsayuwa takan yi a gaban shi ta yi ta masa alama da a hannu har sai ya motsa ƙafafun nashi. Idan ya ɗan yi da ƙyar su duka biyun sai su yi dariya su yi hamdala. Wani sa'in Junaid yakan shagala da kallon fuskar Nana Asma'u. Tana dariya tana faɗin, "Ai na gaya ma za ka iya, na san za ka iya." Ba jinyar jikinsa kawai yake ba, a'a, har da jinyar zuciyarsa. Tabbas Asma'u ta zamto wani haske cikin rayuwar shi. Domin kuwa duk wasu baƙin ciki da ƙunci da ya fuskanta a baya sun gushe cikin zuciyar shi. Ya mance komai sai hango su su biyu da yake cikin sabuwar duniyar ƙaunarsu. Allah sarki rayuwa kenan, dama duk tsanani yana tare da sauƙi. Wannan faɗin Allah ne, sannan duk wanda ya yi haƙuri tabbas zai ga amfanin haƙuri a rayuwar shi. Domin Allah da kansa ya ce yana tare da masu haƙuri. Mu kasance masu haƙuri domin samun rahamar Ubangijinmu. Tafiya ƙasar Germany ya kasance tamkar honeymoon a gare su. Sun zazzaga wajejen buɗe ido na tarihi da kuma shaƙatawa. Babu inda ba su je ba a garin Germany. Duk inda suka je Siraj da kansa yake mata bayanin wajen, alamun ya san wajen sosai. Sai abin ya yi ta burge ta, musamman idan ta ji yana amsa wa mutanen ƙasar yaren nasu. Yau ma shirya suke za su kuma fita, idan ka gansu sai su baka sha'awa. Ba su da damuwar komai sai tsantsar ƙaunar juna da take tattare a gare su. Sanye suke cikin manyan kayan sanyi, sun yi fresh sun ƙara kyau, alamun weather ɗin ƙasar ya amshe su. Aziza ta kuma kwanciya cikin jikin shi bayan sun fita Siraj ya mata ƙuri yadda ta kamo hannunsa ta kwanta a ɓangaren jikinsa guda. Abubuwa da dama yake tunowa, wannan shi ne mafarkinsa. Ya samu farin ciki da family ɗin shi. Su yi yawo ƙasashen duniya su buɗe idanu, don shi mutum ne mai son yawon buɗe ido. Yana da son sanin tarihi da asalin abu, wanda hakan ya sa hatta tarihin ƙasashen da yake zuwa sai ya neme su ya sani. Idan ya soma baiwa Aziza tarihi sai ta ga tamkar ba Siraj ba. Dama yana magana haka duk ya san waɗannan abubuwan, abin sai ya ta burge ta kuma yana ba ta mamaki. Jirgin ƙasan da suke ciki yana tsayawa suka sako, Aziza ta daskare tana kallon kyawun wajen da tsarin shi. Siraj ya dube ta fuskarsa ɗauke da murmushi kana ya ce, "Za mu iya tafiya?" Kallonsa ta ɗanyi kana ta ce, "Nan kuma ina muka zo?" Bayan ta ya dawo ya tsaya gefe haɗi da rungumarta ta baya, ya ɗan saka hannu guda ya tallafo fuskarta. Ya ɗaga sama yanda aka yi wasu manyan rubutu da manyan ƙarafu da ruwan zinare. Siraj ya ci gaba da faɗin, "Wannan shi ne Berlin's Museum Island, mu ƙarasa ciki sai na miki bayanin yadda ya samo asali."
Murmushi take tana bin sa da kallo, komai nasa burgewa yake. Daga ƙofar wajen kuwa masu tsaro sai faman gaishe su suke. Siraj ne mai amsawa, ita kam Aziza sai kallo tana mamakinsa. Ya aka yi ya iya yaren Germany? Ɗan cire gloves ɗin hannayenta ta yi ta ɗan mintsine shi ta faɗin, "Baka gaya min kana jin yaren German ba." Hannunta ya kamo ya maida mata gloves ɗinta kana ya ce, "A sana'a irin tawa za ka iya yare iri daban-daban sabida hulɗa da mutane iri daban-daban." Aziza ta jinjina kai kana ta ce, "To bayan German kuma sai wane yare ne na ƙasa ka iya?" Siraj ya murmusa da gefen baki kafin ya janyo hannunta suka ci gaba da tafiya yana faɗin, "Sai mun je ƙasashen kafin na faɗa miki." Yanda ya magana idanunsa na kallon wani ɓangare ta san ba zai faɗa ɗin ba. Cikin zuciyarta take murmusawa tana faɗin, mai hali dai ba zai taɓa canja halin shi ba. Sai dai ba Siraj ɗin ba, wani abin mamaki halin nasa sai ta je har ranta yana burge ta. Haka rayuwa ta ci gaba da kasance musu a birnin Berlin. Satinsu Aziza da Siraj biyu suka tattara suka koma gida Najeriya bayan sun tabbata Junaid na samun lafiya yanda suka baro Junaid ɗin da Asma'u. Yana ci gaba da samun kulawa domin aikin nasa zai ɗauki kusan watanni 3 a asibiti. Tafe suke a field ɗin nasu yanda suka saba buga ƙwallon hockey, kana ganin su za ka fahimci sun rasa wani ɓangare nasu. Gaba ɗaya wasan suna yin shi ne ba kamar yadda suka saba ba. A daidai jikin motar Ahidjo suka tsaya kana Siraj ya ci gaba da faɗin, "Detective, ba na tunanin zan iya ci gaba da zuwa wajen nan. Komai tuno min da Lamiɗo nake, gani nake kamar zan hango motar shi ta kunno kai, ka san shi ne ko da yaushe yake zuwa a latti." Murmushin ƙarfin hali Ahidjo ya yi yana ɗan wasa da sandar hockey, kana ya ce, "Idan ka daina zuwa abin sai ya fi damunka. Lamiɗo ya tafi. In sha Allah yana waje mai kyau. Addu'a kawai za mu ci gaba da yi mai, ita yake buƙata. Allah ya sa ya huta." Siraj ya ɗan sauke ajiyar zuciya kana ya ce, "Amin." Daƙiƙai suka ɗan shuɗe kamar babu mai kuma cewa komai kafin Ahidjo ya ɗan gyara tsayuwarsa ya ce, "Wai ni ya labarin yaran Nasar, ka same su kuwa?" Jinjina kai Siraj ya yi kana ya ce, "Mun same su da ƙyar, yanzu haka ma suna gida." Bayan Nasar ya ji wahala ya faɗi inda ya kai su, ashe can Ibadan gidan marayu ya kai su ya watsar da su. Ahidjo ya jinjina kai ya ce, "O Allah mai iko, kai da jininka, wasu mutane dai gangar jikinsu ne irin na 'yan adam, amma sam babu 'yan adamtaka a tare da su." Siraj ya jinjina kai ya ce, "Haka ne, Allah ya datar da mu." Ahidjo ya amsa da amin kafin Siraj ya kuma jefo masa tambaya. "Madam ba ta sauka ba ne har yanzu?" Ahidjo ya murmusa cike da jin daɗi kana ya ce, "Da sauran 7 month fa take yanzu." Murmusawa Siraj ɗin ya yi kana ya ce, "To Allah ya sauke ta lafiya. Na kasa yadda wai za ka zama baba." Ahidjo ya amsa da amin yana mai ƙarawa da, "Ka tsaya wasa, nan ne ma za ka sha mamaki." Dariya suka yi gaba ɗaya kafin Siraj ya ce, "Ai ni tuntuni ma akwai masu kira na Daddy, idan baka sani ba Hamad da Tahira, Daddy suke kira na. Sannan nan ba da daɗewa ba Aziza za ta haifa masu ƙanne 'yan uku ma." Dariya Ahidjo ya haɗi da dunƙule hannu ya ɗan bugi kafaɗar Siraj ya ce, "Shi ya sa na ga ka fara zama wani babban mutum magidanci." Fira suka ci gaba da yi kafin daga bisani bayan sun tashi a wasan suka nufi duba Nana Hafsat a tare yadda suka tarar sabbin likitoci suna kan duba ta. A yadda likitocin suka yi bayanin matsala Nana Hafsat wa Ahidjo da Siraj, Sosai jikunansu ya yi sanyi. Farko da Ahijjo ya ji tausayin Nana Hafsat, tabbas ya yarda da wannan matsala nata. Domin kuwa mai hankali ba zai yi abubuwan da Nana Hafsat ta yi su ba. Ahijjo ya dubi Siraj ya yi jigum kana ya ce, "Amma Siraj, ba za a iya fitar da ita waje ba. Ban yarda zuciyarta na gab da bugawa ba, maybe su za su iya yin wani abu tunda suna da ƙwararru, sannan an fi samun irin matsalar a wajensu." Ɗagowa Siraj ya dube shi kana ya ce, "Ko mun kai ta ma babu wani abu da za su iya yi. Zan iya amma kuma zan iya kashe ko da kuɗina na ƙarshe ne domin Nana Hafsat ta samu lafiya. Amma sun sanar da ni cutarta ba na warkewa ba ne." Ya ƙarashe hawaye na gangaro mishi. Jikin Ahijjo ya yi sanyi sosai, tausayin Siraj ya cika masa zuciya. Shi shaida ne Siraj ya yi ya sadaukar da rayuwarsa ne gaba ɗaya wa family ɗin shi. Sai ga shi ya kasance ɗiyar da ya fi so cikin duka ɗiyoyin nashi guda uku. Ya kasance shi ne ajalinta domin kuwa shi ne ciwonta. Washegari shi kaɗai ya je duba Nana Hafsat bayan ya biya ta restaurant ɗinta ya saya mata abincin da ta fi so. Sai dai tuni Siraj ya yi birki ganin likitoci cirko-cirko a kan Nana Hafsat. Gabansa bai gama faɗuwa ba sai da ya saurin ƙarasawa yana ƙoƙarin yaye ƙyallen da aka rufa mata. Ƙafafuwansa suka gaza ɗaukan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalaman da zuciyarsa ke iya nanatawa kenan. Dakta guda ɗaya bayan ya ida gwaje-gwajensa ya dubi Siraj ya ce, "Sai dai ku yi haƙuri, Allah ya ɗauki ranta." Girgiza kai Siraj yake yana furta, "No dakta, ka yi kuskure, ka dai daɗa dubawa, tana raye." Girgiza kai likitan yake zai fice, Siraj ya cakumo kwalar rigarsa yana faɗin, "Me isa ba kwa yin aikinku ne yadda ya kamata? Ka duba ta mana, tana da rai fa, ƙarya kake bata mutu ba." Da ƙyar sauran likitocin suka taru suka ƙwace dakta ɗin Nana Hafsat daga hannun Siraj. Cikin sauri Siraj ya koma kanta yana jijjiga ta. Yake faɗin, "Ki tashi Nana Hafsat, ki tashi." Ina, rai ya yi halinsa, gaba ɗaya jikinta ya sage. Hannunta da ke tsiyaya da jini Siraj ya warware, wanda ya ga sunansa da rubutu cikin tafin hannun nata. Ta ƙwarzane ta rubuta "I love you uncle." Wani sabon kuka ne ya kubce wa Siraj yadda ya kwanta jikin gawar yana mai isarsa lokaci guda yake furta, "Ki haƙuri." Kukan gaske Siraj yake wanda da ƙyar aka iya ɓamɓare shi daga jikin gawar Nana Hafsat. Haka ya takure waje guda yana ci gaba da hawaye sanda likitoci ke shirya Nana Hafsat. Da ƙyar ya lalumo wayarsa ya shiga neman layin Ahijjo. Ahijjo na ɗagawa ya yi Siraj wani irin yanayi ya ji Siraj hankali tashe yake tambayarsa. Cikin tsananin rawar murya Siraj ke sanar da shi ta mutu. Allah ya ɗauki ranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Ahijjo ke iya nanatawa. A ɗari ya zura riga ya fice, ko Dijo bai bari ta ga fitarsa ba. Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana, Allahu Akbar. Wannan rana an kuma yi wa iyalan marigayi Alhaji Mas'ud Laushi babban rashi. Hakika sun yi tawakkali da dangana, amma ta hana a sanar da su Asma'u kasancewar ba sa ƙasar. Sannan ta san rauni irin na Asma'u sosai abin zai shafe ta. Su Inna da Dijo gaba ɗaya zaman makokin da su aka yi. Duk da Nana Hafsat ta musu abubuwa da dama, amma sun ji tausayinta. Musamman sanin abubuwan da suka faru da ita kafin mutuwarta. Ahijjo ya keɓe da Mairo yana mata ta'aziyya, gaba ɗaya sai ta ji ta kasa juriyar ganinsa. Ya tuno mata abubuwa da dama, shi ma a nasa ɓangaren hakan ta kasance. Gaba ɗaya tun yana baiwa Mairo baki da haƙuri har shi ma ya ji muryar tasa ta soma rawa. Allah sarki, cikin su biyun aka rasa mai baiwa wani baki.
Har sai da Siraj ya shigo ya tadda su a haka. Shi da kansa ya yi ta yau baiwa Mairo da Ahidjo haƙuri. Rayuwa kenan, duk da Nana Hafsat ta kasance 'yar adam mai wuyar sha'ani. Rashinta ya jefa mutane da dama cikin ɗimbin alhini. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. A ranar da Nana Hafsat ta cika sati 3 da rasuwa, labarin Nasar ya riske su cewa ya yi faɗa da 'yan prison sun turo shi daga saman bene, inda jikinsa gaba ɗaya ya shanye, baya iya motsa ko'ina a jikinsa. Sai kansa. Mummunan labarin shi ne zai dawwama haka har ƙarshen rayuwar shi. Shi kuma Bulama allurar ga ka a duniya kana raye amma a zahiri ba ka raye, shi aka yi masa ya koma bai da amfani yana raye amma ba a raye yake ba. Saboda ba su san ranar fitar shi daga wannan doguwar suma da ya tafi ba, shi ya sa suka yi mai wannan allura. Rayuwa kenan, rayuwar duniya, a duk yadda ka ɗauke ta, haka za ta zo maka. Ka shuka alkhairi a duniyarka domin ka girbe amfani mai kyau. A can birnin Germany kuwa, yau ake saka ran zai soma takawa domin yau ne wa'adin da likita ya ware masa cewa zai soma takawa. Gabanta sai faɗuwa yake sanda likitoci suka fito da shi saman wheelchair ɗin shi. Tana daga can nesa suke hango juna, idanun Asma'u sun ciko da ƙwalla. Dakta ne ya soma umarnin Junaid da ya tashi ya tsaya. Junaid ya dube shi alamun tambaya. Dakta ya jinjina masa kai alamun jaddadawa. Maido da dubansa ga Asma'u ya yi yana jin wani ƙarfi na zuwa mishi, a hankali ya soma motsa ƙafafunsa. A hankali ya soma miƙar da su. Asma'u ta yi mishi ƙuri, hawaye na gangaro mata. Shi ɗin ma hawaye ne ke gangaro mishi sanda ya ji ya iya miƙe ƙafafuwansa tsaye. Kukan Asma'u da Junaid ya ƙaru sanda Junaid ya miƙe tsaye a saman ƙafafun shi. Allahu Akbar, abin da ya kama a mafarki. Dakta na murmushi cike da tausayin su su duka biyun. Su duka biyun ya ce wa Junaid ya yi tafiya. Junaid ya dubi dakta da idanunsa masu zuba hawaye kafin ya maido da dubansa ga madubin rayuwar shi. Har lokacin hawaye ke gangaro masu. A hankali ya ji yana motsa ƙafafuwansa yana takawa. Murmushi da hawaye suka cika fuskar Nana Asma'u. Har gabanta Junaid ya ƙaraso, sai ji ya yi ya sa hannaye yana share mata hawayenta. Murya na rawa yake furta, "Yanzu dai na sake samun ƙafafuwana." Lokaci guda Asma'u ta faɗa jikinsa tana kuka sosai mai ban tausayi. Ƙanƙame ta Junaid ya yi, shi ma hawayen ba su daina zubo mishi ba. Allahu Akbar, rayuwa juyi juyi. Yau ga Junaid na kuma takawa a doron ƙasa. Ya kai ɗan Adam, kada ka zamto mai ɗeba tsammani daga rahamar Ubangijinka. Duk halin da ka tsinci kanka ciki, ka sani jarabawa ne daga Mahaliccinka. Ta kowane fanni na rayuwa zai iya jarabtarka. Samu, rashi, wadata, talauci, naƙasa duka jarabawa ne daga Mahaliccinka. Ka yi ƙoƙarin amsar rayuwa a duk yadda ta zo maka, shi ne za ka ci riba. Tun a asibiti Asma'u ta tabbatar lallai mijin nata ya samu cikakkiyar lafiya. Duk wasu nuƙu-nuƙu da kunya irin nata sai da Junaid ya yi ta ƙoƙarin cire mata su da kalolin ƙaunar shi. Ana gobe za su dawo ta buɗe shafinta na zumunta a yanar gizo, a inda ta tarar da tarin ta'aziyya na mutane wanda suka yi mata na rashin 'yar uwarta Nana Hafsat da ta yi. Daga ita har Junaid sai da wannan labarin ya riske su, kuka kam Asma'u ta yi shi tamkar babu gobe. Ɗago kai ta yi cikin hawaye take faɗin, "Mai yasa ba su sanar da ni ba, sai a nan ne zan sani 'yar uwata ce ba." Rungume ta Junaid ya kuma yi kana ya ce, "My love, ki yi haƙuri, ki musu uzuri.
Kin ga ba kya ƙasar sannan kina tare da majinyaci. Shi ya sa ban sanar da ke ba, amma ki yi haƙuri kin ji. Abu mai amfani shi ne addu'arki, ki yi mata addu'a domin ta fi buƙatar addu'arki sama da kukanki a halin yanzu. Faɗawa jikinsa ta kuma yi, sabon kuka ya zo mata. Allah sarki, Nana Hafsat tare suka taso tsawon rayuwarsu. Duk da wasu lokutan takan yi wasu abu wani iri, amma ta sani a cikin zuciyarta tana ƙaunar 'yar uwarta. Sannan ba ta taɓa cire tsammani a kanta cewa wata rana Allah zai shirya mata 'yar uwarta ba. Washegari da suka dawo gida Najeriya inda suka yi nasu alhinin, kowa ya yi farin ciki ganin Junaid ya warke, babu kamar Aziza da Umma Mari wacce suke ganin abin tamkar a mafarki. A ɓangaren Ahijjo kuwa yau kusan kwana suka yi a asibiti, Dije na lebo. Ga shi ta wuce lokacin haihuwar nata, babu yanda bai yi ba likitoci su cire mata abin da ke cikin nata, amma sun ƙi. A cewar su idan aka yi aiki za a iya rasa ta ba ma abin da ke cikin nata ba. Idan ka ga Ahijjo da Inna sai sun baka tausayi, tashin hankalin da suka tsinci kawunansu ciki Allah ne kaɗai ya sani. Bayan ciwon ya ɗan lafa wa Dijo, ta buƙaci ganawa da mijinta. Tunda ya hango ta saman gado cikin ya yi ƙato, ya ji ƙafafunsa suna neman gaza ɗaukar shi. Da ƙyar ya iya ƙarasawa jikin gadon, ƙwalla na neman ciko idanunsa. A gefenta ya zauna haɗi da riƙe hannunta cikin nashi, numfashinta na fita da ƙyar take faɗin, "Yaya, na gode da ka nuna min ina da matsayi a wajenka. Duk da baka taɓa sona ba, haƙiƙa ban san daɗin kula ba sai da na haɗu da kai da mahaifanka. Har iya zaman da na yi da ku rayuwa ta sauya mun kuma mun ɗanɗani daɗinta, ko da a ce na bar duniya a yanzu." Saurin katse ta yi da faɗin, "Ki daina faɗin haka Dijo, za ki haihu lafiya da yardar Allah, kuma za mu raini ɗanmu tare, sannan za ki cika burinki na yin karatu mai zurfi insha Allah, na miki alƙawari." Ya ƙarashe yana sumbatar hannunta. Murmushi ta yi, hawaye ba su daina zuban mata ba, take faɗin, "Kai ma alƙawarin za ka samar wa abin ciki na mahaifiya ta gari. Sannan don Allah ka kula da mahaifina ko bayan raina." Ba ta kai aya ba Ahijjo ya katse ta da faɗin, "Ke ce mahaifiyar shi, tare za mu raine shi insha Allah, kin ji ko? Ki daina faɗin haka." Ya ƙarashe hawaye na gangaro masa. Likitoci ne suka shigo suka buƙaci ya fice sabida gudanar da aikinsu. Da ƙyar Ahijjo ya saki hannun Dijo yana furta, "I love you, I love you so much." An kwashe kusan awanni ana abu guda, hankalin Inna da Ahijjo ya kai maƙura wajen tashi. Har washegari ana abu guda Dije ba ta haihu ba, ta galabaita sosai ta ji jiki. Ana haka iyalan Amma suka iso inda suka kawo wa Inna abin kari. Ahijjo ne ke sanar da Siraj suna asibiti tun jiya. Sosai su ma hankulansu ya tashi, babu kamar Dadda da sabo ya shiga tsakaninsu da Dijo. Gani take tamkar ita ma rasa ta za ta yi kamar yadda ta rasa Lamiɗo. Gaba ɗaya haka suka taru a asibitin, kowa na jinjina lamarin. Haɗi da tausayin Ahijjo bayan duk abubuwan da ya fuskanta a rayuwa. Ga mutuwar Nana Hafsat, ga kuma tashin hankalin da yake ciki. Kowa addu'ar da ya zo bakinsa shi yake ambato. Bayan wasu awanni wani Dakta ya fito ya tadda su gaba ɗaya, suka nufi likitan suna tambayar shi. Shiru kamar ba zai ce komai ba har sai da Ahijjo ya shiga faɗin, "Dakta, ya matata? Ka gaya min ya take?" Ya ƙarashe idanunsa na firfitowa waje. Ga tsananin mamakin su murmushi suka ga daktan ya yi, kana ya ce, "Alhamdulillah, matarka ta haihu lafiya, sai dai za ta zauna a nan na wani ɗan lokaci. Amma tana cikin ƙoshin lafiya, kuna iya shiga ku gansu."
Ai ko ƙarashe maganar Ahijja bai bari ya yi ba ya nufi duba matar shi. Murmushi kawai yake yana hawaye yake shafa fuskarta da gani ta ci azaba. Allah sarki, idan ya tuna dududu shekarunta 16 ne sai ya ji tausayinta na tsananin ɗawainiya da shi. A hankali yake jin ƙaunarta na shigan shi. Sai da ya fito ne ya ga duka bebin suke. Ya ga sai dukan bebin suke suna masha Allah, shi kan ma ko ta kan yarinyar bai bi ba sai da Siraj ya amso yarinyar ya miƙa mashi kana ya ce, "Ya kamar baka farin ciki ba za ka amshi yarinyar ka ganta ba ka yi mata huɗu ba?" Ɗan sauke ajiyar zuciya ya kana ya ce, "Na yi tunanin zan rasa Dijo, ban san yadda zan yi ba idan na rasa ta." Murmushi Siraj ya yi kana yana mai ɗan jijjiga bebi ɗin duk da ba iya riƙewa ya yi ba kana ya ce, "Alhamdulillah ba ka rasa ko ɗaya daga cikinsu ba Hijjo, sai ka gode wa Allah." Jinjina kai Ahijjo ya haɗi da murmusawa kafin ya miƙa hannu ya karɓi yarinyarsa yana faɗin, "Zo nan little princess." Murmushi yake yana duban yarinyar wacce ba ta rage masa komai ba na kamanninsu ɗaya sai dai ma ta fi su haske daga shi har Diju. Take ya mata kiran sallah a kunne kamar yadda ya zo a sunnance. Su inna ba a sama ba ba a ƙasa ba an yi jikalle. Wani sabon ƙauna da kulawa Ahijjo ke nuna matar shi da ɗiyar shi. Wacce ranar 7 ta ci sunan mahaifiyar Dijo wato Aisha, suna kiranta Humaira. Ga ta yarinyar da farin jini. Satin Dijo 2 a asibiti aka sallamo ta ta dawo gida. Inna da Ahijjo suna suka ci gaba da ba su kulawa ta musamman. Mairo ta kai wa Zaliha dukan wasa tana kuma juya invitation card ɗin da take faɗin, "Ke wai don Allah da gaske aurenki ya zo?" Zaliha ta murmusa haɗi da karɓar drink ɗin da aka yi serving ɗinta kana ta ce, "Ƙwarai kuwa, ga zahiri kina gani. Gobe insha Allah Ma'ajura za ta kai miki ankonki foundation." Mairo ta dara kana ta ce, "Amma dai kin yi wa mijin naki labarin halinki don kada wata rana ya yi kuskure a tara mishi na jaki." Dariya suka yi gaba ɗaya suna tuno rayuwarsu da suka yi a garin Tambuwal. Kana Zaliha ta ce, "Oh yanzu Mairo kin ga daular da kike ciki, Allah kenan mai canja maka rayuwa duk lokacin da ya zo. Ko da yake dama tuntuni ba ki ɗauki rayuwa wata ba." Murmushi kawai Mairo ta yi kana ta ce, "Wai waye angon namu ne, a nan ne ko kuma a can Tambuwal ɗin za mu koma?" Zaliha ta ɗan murmusa kana ta ce, "Yayan Ma'ajura ne, yaya Sufiyan." "A masha Allah, ki ce duk na gida ne." Zaliha ta murmusa a daidai sanda Dadda ta sauko daga stairs ana tafe ana kora lemun kwali. Ɗaurin kallabi a gefe duniya ta samu. Zaliha da Mairo suna hango ta suka sheƙe da dariya sanda suka ji tana ƙwallawa ma'aikatan kicin kira. Tana ba su oda don ko amma ba ta ba da odan da Dadda ke bayarwa a gidan. Siraj abokin faɗanta idan ya zo gidan haka za su yi ta faɗa, ta ce masa Bayahudan banza, ko gaban Aziza ce ma haka take gaya mai. Idan Amma da Ayya suka ce ba ta jin kunyar surukarta Aziza, sai dai ta ce ita ina ruwanta, idan bai bar Yahudanci ba ba za ta daina ta so shi a gaba ba. Duk randa Siraj bai zo gidan ba gidan baya musu daɗi. Ala dole Dadda ke saka mishi magana. Ita kanta Daddan idan bai zo ba ba ta jin daɗi. Sai ta sa an kira mata shi a waya ta yi ta ba shi haƙuri tana faɗin ya zo don Allah. Za ta kama kanta yau kam. Ba shi zai hana ya zo ta ɓallo wani maganar ta kwaɓa mai ba. Zaliha na gaishe ta tana ƙoƙarin juya katin bikin kamar ta san mai aka rubuta. Lokaci guda ta taɓa baki ta ce, "Oh, wato mu dai sai dai a yi ta gayyatar mu, mu mun ƙi mu gayyaci kowa."
Mairo ta harari Dadda cike da takaici don ta san da ita take. Kwafa ta yi kana ta ce, "Amma dai Dadda kina ji uncle ya ce ya sama min admission makaranta zan shiga." Nan fa Dadda ta samu abin yi, yo admission ɗin ƙaniya sai ya ajiye ki a gida ya yi ta kallo, wai da sunan kina makaranta. Shi kuma yana can yana kalallame matar shi da yaran shi. Idan na bari ya yi min wannan kafircin ba sunana Bintu ba. Kallon ku kawai nake daga ke har shi, ya gama kinibibin nashi sai mu ga da ƙaryar bokon nasa wallahi aure zaki yanzu kam. Ai da ni na ce ba na son ki aure amma yanzu ina so. Dubi kowa yana gidan mijin shi, ke kina nan yarinya ga ki son kowa ƙin wanda ya rasa. Wanke hannu ka taɓa ai ni jiya ban san kin yi wulaƙanci wa dangin shugaban majalisar nan ba. Da na fito na ce ya yi hirar da ni tun da ke wulaƙanci ne za ki fara. Mairo ta zo wuya kamar ta miƙe ta bar wa Dadda falon haka ta ji. Dadda ta ci gaba da faɗin ki fi shanu ɗaurewa idan kuma wancan mataccen kike mafarkin aura gwara ki farka don Ali ya jima da mutuwa a hijje ne yanzu a raye gwara ma ki cire shi a ranki. Jikoki ne kuma sai kin haifa min da izinin Allah tunda ban ga nawa gudan jinin ba ba zan mutu ba sai na ga naki. Na goya su a bayana da izinin Allah. Bata tanka mata ba har ta gama barbaɗe-barbaɗenta ta shige ta bar su don ta san ko ta tanka mata sai dai ranta ya kuma ɓaci amma ba shirin za ta yi ba. Zaliha ta bi Dadda da kallo har ta shige kicin tana faɗin, "Easy dai daddar mu ki ba hankali. Allah ya huci zuciyar Dadda." Kana ta dawo da dubanta ga Mairo wacce ta sha kunu sosai zuciyarta na ci gaba da tafarfasa. Dafa ta Zaliha ta yi kana ta ce, "Ƙawata maganar Dadda fa akwai ƙamshin gaskiya. Ko dai Ali ne ya hana ki aure?" Ɗagowa Mairo ta yi tana dubanta da idanunta da suka ciko da ƙwalla kana ta ce, "Zaliha kin ga laifina? Sanin kanki ne ban taɓa soyayya da kowa ba bayan shi. Rana tsaka labarinsa ya canja. Ya kike tunanin zan ji? Wallahi duk iya ƙoƙarina na kasa cire shi gaba ɗaya cikin zuciyata. Na yi duk ƙoƙarin da zan yi amma shi ɗin nake gani cikin mafarkina. Na gama da damuwar iyalaina sai kuma ga wannan, shin wanne irin masifa ce wannan? Ga ƙarashen hawaye na gangaro mata. Hannunta Zaliha ta kamo kana ta ce, "Ki ci gaba da addu'a ƙawata. Allah yana sane da komai kuma da sannu zai yassare miki komai. Ki tuna yadda rayuwar kowa a wannan family ɗin yake a baya. Sai ga shi yanzu duk ya zama tarihi, to ko haka wannan ma zai zama tarihi da yardar Allah. Ki ci gaba da addu'a mu ma muna taya ki idan shi ne alkhairi ya tabbatar idan ba shi ba ne Allah ya miki canji da mafi alkhairinsa. Mairo ta goge hawayen da suka kwanta mata kana ta ce, "Ta ina zan iya auren shi bayan na san a baya shi mijin 'yar uwata ce, sannan yana da matarsa har da ɗiya kuma suna cikin farin ciki. Ba na fata na kasance sanadiyyar rugujewar farin cikin matarsa da gidan shi." Zaliha ta ɗan murmusa kana ta ce, "Don ya auri 'yar uwarki a baya ai aure ne bai haramta gare ki ba yanzu. Sannan a yanda na san ki da kyawawan ɗabi'u ba za ki taɓa zama sanadiyyar rugujewar gidansa ba insha Allah. Sai dai ki zamto alkhairi. Mu ci gaba da addu'a kawai ƙawata. Allah ya yi mana zaɓin alkhairi. Mairo ta amsa da amin amma har lokacin jikin nata a sanye yake. Yau watanni Inna 3 cif-cif Humaira da mahaifiyarta sun yi ƙwari sosai. Yarinya tabarakallah ta girma sosai ga saurin shiga rai.
Gaba ɗaya har sun fara jin alhinin tafiyar Inna, don washegari ne za su tafi Misau, za su mai da Inna, Dijo kuma ta je ta ga gida. Yana kwance saman gado, Humaira kan cikinsa, sai faman wasanta take don ta saba da mahaifin nata sosai. Dije na gefe tana juya kunun Humaira don ya ɗan huce ta samu ta bata. Har ta kusa faɗowa daga cikinsa bai sani ba. Don firgitar da ta yi ya sa ta sakin kuka, wanda ya sa Ahidjo dawowa daga duniyar tunanin da ya tafi. Cikin sauri ya miƙe ya rungume ta ya shiga lallashinta har sai da Dijo ta amshe ta ta soma ba ta abincinta, tana mai bin mijin nata da kallo. Wanda kwana biyu ta lura kamar wani abin na damun shi, kuma duk ƙoƙarinta ya sanar da ita ya ƙi sanar da ita. Ƙarshe dai sai da ta iske Inna da batun abin ya dame ta. Da daddare yana zaune a falo ya baza takardun wani bincike da suke yi, Inna ta iso ta tadda shi. Tun daga nesa ta kula juya takardun kurum yake, amma kamar zuciyarsa wani abu ne a ciki. Ƙarasowa ta yi ta zauna daga can gefe, kana ta ambato sunansa. Ƙoƙarin saita kansa ya yi, kana ya ce, "Inna, har kin gama shirin, mu fa ba son tafiyar nan naki muke ba, musamman Humaira za ta yi kewarki." Inna ta murmusa kana ta ce, "Shi kuma mijin nawa na waye zai bar shi? Wata ukun ma ai kun samu." Ahidjo ya ɗan murmusa cike da kunya, kana ya ce, "Gaskiya ne Inna, ai mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Amin ya amsa da shi kafin ta gyara zamanta da kyau haɗi da ɗan yin gyaran murya ta ce, "Ɗazu Tijo ta zo min da wani magana kuma ni ma na kula da haka. Anya kuwa lafiya kake babana? Ka ga hankalin matarka ya tashi, bai kamata kana irin haka ba, tunda ka ga ƙaramar yarinya ce." Ɗan dafe kanshi ya yi haɗi da rufe folda ɗin gaban shi, kana ya ce, "Inna, na faɗa mata babu komai, kawai dai wajen aiki ne. Wasu masu laifi ne ke neman ba mu wahala, sun ƙi amsa laifinsu." Inna ta tsare shi da idanu kana ta ɗan murmusa ta ce, "Ahidjo, ba yau aka haife ni ba fa, da za ka tsara zance haka ka faɗa min. Ni na haife ka kuma na sani idan wani abu na damun ka, don haka ka sanar da ni." Gyara zamansa ya yi don ya lura Inna ta gama kama shi, kana ya ce, "Inya, anya na warke gaba ɗaya kuwa?" Da tsananin mamaki Inna ke dubansa kana ta ce, "Kamar yaya, wani ciwo kake ji?" Sauke ajiyar zuciya ya haɗi da furzar da iska kana ya ce, "Inna, Ali ne yake neman dawowa cikin rayuwata. Me yasa zai dinga jin har yanzu ina ƙaunar Mairo bayan na san ba Ahidjo ba ne masoyinta, Ali ne?" Ga mamakinsa murmushi Inna ta yi kana ta ce, "Lafiyar kalau, sai dai zuciyarka ce mai ƙaunarta. A lokacin da Ali ya rayu cikin jikinka a lokacin ka kamu da soyayya, amma lafiyar kalau, zuciyarka ke ɗawainiya da kai." Ahidjo ya shiru tamkar mai nazari kana ya ce, "Amma Inna, zuciyata ƙarya take min don ban jin bayan duk wahalhalun da Dijo ta shiga a rayuwa zan iya haɗa ta da wata mace. Sannan ban san me yasa fuskar Nana Hafsat ke neman dawowa rayuwata ba." Inna ta dube shi da kyau kana ta ce, "To ni dai tsananin ƙaunarka da nake don kai kaɗai Allah ya bani yakan sa na ajiye kunyar mu ta Fulani na maka bayanin rayuwa dalla-dalla don ba na son na kuma rasa ka babana. Kamar yadda ka ce fuskar matarka Nana Hafsat na neman dawowa rayuwarka. Ƙwarai kuwa, amma sai dai ka sani wannan karan ba zuciya da ruhi ba ne, fuska ne kawai. Sannan idan ka kalle ta a matsayin fuskar waccan matar taka ba ka yi ma Mairo adalci ba. Sannan ba ka yi wa zuciyarka adalci ba. Mairo da Hafsatu sun bambanta a ɗabi'a da halayya.
Sannan Dijo za ta fahimce ka tunda na tabbata tana ƙaunar ka. Duk da ƙaranci na shekarun da take da shi, amma yarinya ce mai tsananin biyayya da kuma kyakkyawar zuciya. Sauke ajiyar zuciya ya kuma yi, kana ya ce, "Amma inna, anya Mairo za ta yadda ta aure ni?" Inna ta kuma murmusawa kana ta ce, "Na ga irin duban da kuka yi wa juna a asibiti lokacin haihuwar Dijo. Tabbas ku duka biyun kuna ƙaunar juna. Ba zan so a yi wa Dijo abokiyar zama ba, amma abokiyar zama irin Mairo ba abar gudu ba ce. Sai dai na yi muku fatan alkhairi gaba ɗaya, Allah ya zaunar da ku lafiya, ya wadata ku da fahimtar juna, ya kuma ba ku zuri'a ɗayyiba. Ka sani matarka ka so ka samu matarka ka so sanar da ita kafin ta ji a wani wajen, ka ga za ta damu sosai da halin da kake ciki." Jinjina kai ya yi kana ya ce, "Insha Allah inna, zan sanar da ita." Bai kai aya ba suka jiyo kukan Humaira, ashe Dijo ta jima a wajen. Cikin sauri ta juya tana hawaye. Da sauri Ahidjo ya take mata baya don ya ga giftawarta. Ɗaki ta faɗa tana kuka, tana kuka sosai, Humaira ma tana yi. Jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi, sai ya ji tamkar shi ɗin mai laifi ne. Jiki ya sanya ya ƙarasa zai amshi Humaira, Dije ta yi saurin maƙale ɗiyarta, cikin kuka take faɗin, "Ni dai don Allah ka fice kawai." Bai fice ba sai zama da ya a gefenta. A hasale ta ɗago tana faɗin, "Idan ba za ka fice ba, ni zan fice na bar maka ɗakin." Kallo ya bi ta da shi yadda ta canja lokaci guda kamar ba Dijen da ya sani ba. Bai taɓa tsammanin tana da kishi irin haka ba. Samun kansa yana mai furta, "Ki yi haƙuri, ki kula Humaira, ki ba ta mama ta sha, za ta yi shiru. Kin ga idan ta ga kina kuka ba za ta yi shirin ba." Ya soma kiciniyar jan zip ɗinta da zummar baiwa Humaira abincinta. Cikin sauri ta fincike hannunsa tana faɗin, "Ni dai ba zan ba ta ba, ai nawa ne." Zuwa lokacin ta so ba shi dariya, amma ya ƙoƙarin gimtsewa ya ce, "Naki ne, a yi haƙuri a bata ba don halin babanta ba." Yadda ya magana tamkar zai risina, ita kuwa Dijo mugun kallo kurum ta raka shi da shi. Wani sabon kuka da ƙaunarsa na taso mata, ta yaya za ta iya raba shi da wata mace bayan ya koya mata zallar ƙaunar shi da sabo da shi? Ta yaya za ta so zama da kishiya bayan uƙubar da ta sha a hannun matar uba da matar miji? Ba za ta so ran da ba ta nan Humaira ta girma hannun wata mace ba, macen da mai irin fuskar Nana Hafsat, wacce kariya Allah ne kurum da kuma kwananta na gaba da yanzu babu ita babu cikinta. Tana jin sanda ya ja jib ɗin ya gyara kwanciyar Humaira saman cinyarta, ya saka mata a baki. Allah sarki, nan kuwa yarinya ta shiga sha. Hannu ta sa tana share hawayenta bayan ɗakin ya yi shiru, Humaira har ta fara bacci. Ahidjo ya matso kusa da ita haɗi da kamo hannunta guda ya ce, "Baby, idan ba ki so ba zan yi ba." Tausayinsa ya kama ta don duba idanuwansa da ta yi ƙwayar idanunsa ya sanar da ita cikin zuciyarsa ya yi magana. Hawaye suka ci gaba da kwaranyar mata tana mai shan zuciya. Ta maido da dubanta ga ɗiyarta, "Shi ya sa ban so ma kika sani ba, da ba ki samu inna da batun ba, da ba ki ma sani ba, don dama na yi alƙawarin bari wa zuciyata. Baby, ke kaɗai kin ishe ni, ina son ki sosai. Ki daina kuka kin ji?" "Ba zan yi ba, na fasa." Ya ƙarashe yana mai murza 'yan yatsun hannunta. Kafin ya amshi Humaira ya kwanta bisa gadonta ya rage ƙarfin AC. Dijo sai binsa da kallo take yi yanda ya rufe Humaira ya mata addu'a. Kalamansa na ta yawo a kunyarta.
Gaba ɗaya sai ta ji ba ta kyauta mishi ba. Tunda ta ji gaba ɗaya tattaunawarsu da Inna, kuma tabbas Mairo ta sha bamban da Nana Hafsat da mijinta nan gaba ɗaya auro mata wata gwara Mairon wacce ta sani kuma ta san halayyarta. Masu kyau ne wajen Dadda tun kafin ta haɗu da ita. Muryarsa ta jiyo yana faɗin, "Bari na yi wa Inna, sai da safe na dawo." Cikin sauri ta miƙe ta ƙarasa gaban shi, sai kuma ta kuma fashewa da kuka ta faɗa jikin shi. Tana ba shi haƙuri. Rungume ta yi cike da so da ƙauna yana mai kuma lallashinta. Bayan Dijo ta ba shi haƙuri ta amince ya auro Mairo, sosai ya yi ta saka mata da albarka yana mai godiya wa Allah da ya azurta sa da mata irin Dijo. Washegari suka tafi Misau. Yadda Dijo da Inna suka sha mamakin ganin Ahidjo ya sa an canja gidan Baffa da gidan su Dijo an mai da shi sababbi ƙal. Su Gaje ba a sama ba a ƙasa kamar a goya Hajiya Dijo. Sai kuka take tana faɗin Dijo da babanta su yafe mata. Ga shi yanzu dai arzikin Dijo take ci. Har wani kyau da ƙamshin 'yan gayu Dijo ta ƙara, ga ɗiyarta tamkar 'yar Turawa, kowa sai son barka yake da su. Dawowarsu daga Misau da kaɗan aka soma maganar auren Mairo da Ahidjo. Kar ku so ku ga murna wajen su Dadda, Ahidjo kam ya zama ɗan gata mai tagwayen mata. Sun natsu hankalinsu waje guda suna baiwa mijinsu kulawa ta musamman. Ƙarshe ma Dijo ta mallaka wa Mairo Humaira kacokan, a cewarta makaranta za ta fara. Yarinyar sosai ta saba da Mairo, tuni ta zama ɗiyarta. Haka suke zaune lafiya gaba ɗaya ma'auratan, hankula sun kwanta, zuri'a ta yi albarka. Daga kowane ɓangare hayayyafa ake, sai dai mu ci. Masha Allah, abin sai son barka. Alhamdulillah, masha Allah. Ni ma a nan ne na kawo ƙarshen wannan littafin nawa mai taken Fuska Uku. Kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mu gaba ɗaya. Faɗakarwar da ke ciki Allah ya sa mu amfana. Samina Aliyu ke muku fatan alkhairi a koda yaushe. Muna miƙa godiya ta musamman gare ku masoya da jajircewa da kuke da ba mu goyon baya ko da yaushe. Da fatan Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa, amin summa amin. Ni ne naku kamar ko da yaushe Abba Apex nake ce muku sai mun haɗu a labarinmu na gaba mai suna Al'amarin Zuci, wanda marubuciya Aziza Idris Muhammad ta wallafa. Bisalam, sai mun haɗu a nan gaba. Na gode sosai da sosai, mu kwana lafiya.